Zan fara da ainihin sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan gaba, bayanin da ya tara mu shine ƙungiyar
Islamic Da'awa.
Islamic Da'awa and Charity Foundation.
Ƙungiyar Islamic Da'awa and Charity Foundation ta kawo mana ziyara gidan nan, ta kuma nuna sha'awarta akan tana son ta samu mutane na gari wanda tsautsayi ya kawo su gidan nan, wanda ba ainihin masu zuwa su dawo ba ne, ba kuma waɗanda ake ganin idan an biya musu za a assasa barna a waje ba, domin akwai wanda za a biya musu yanzu kuma da sun fita su je su ci gaba da abin da aka yi.
and Yes.
Kaga in an yi wannan, an yi kuskure. To ita Islamic Da'awa and Charity Organization Foundation ta zo da wannan ainihin niyya, ko muka zaɓo ku a cikin mutane 498 a yau.
Foundation.
Ku Allah ya kaddara cewar ku za ku amfana da wannan al'amari. Abu na biyu, ƙungiyar
Islamic
Islamic Da'awa and Charity Foundation ta ɗauki nauyin yin kunu na azumi a wannan gida. Na uku, ta yi mana gyara a masallacinmu na cikin kurkuku. Wannan abubuwa ne wanda ainihin suka faru sakamakon ainihin concern da su shugabannin wannan ƙungiya suke bamu, wanda kusan duk shekara sai sun zo sai sun yi irin wannan aiki na alheri. A madadinku da waɗanda suke ciki da ma'aikatan kurkuku na wannan gida Kano Central Prison da ma shugabanninmu na sama, muna mika godiyanmu ga ainihin shugabanni na wannan ƙungiya. Kuma ina yin zan ƙoƙarin yin tambihi ko kuma in yi ainihin bayani ko kiraye gare ku cewar do Allah do Annabi a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan damar da aka samu. Idan ka san abin da ka yi ya shafi abin da yake laifinka ne, to idan ka fita sai ka ƙoƙari ka tsare. Sannan kuma har kullum idan mutum ya yi maka wani abu da ka ji daɗi, to abin da ya kamata ya biyo baya shine addu'a. Musu addu'a, Allah ya saka ainihin aiki na alheri. Ku muna miƙa godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma zan ba su dama su yi bayani a gare ku. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. So, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyana Muhammad sayyidul huda sallallahu alaihi wasallam. Da farko muna yi muku fata na alkhairi. Kuma abinda nake so in ƙara jaddadawa ku 'yan uwanmu wanda kuka tsinci kanku a cikin wannan yanayi, kuma wani abu ya zo yanzu kuma yanayin za ku rabu da shi, to kowa daga cikin ku nan ya ɗauka ƙaddara ne daga Allah. Za ka zauna a nan lokaci kaza kuma za ka bar wurin lokaci kaza. To abin da muke kiran ku gare shi shine, kamar yadda shi mai gida ya magana, wanda ya san ya yi laifi a cikin ku ƙaddara ce ta kawo shi ya sani, wanda kuma ya mayar da abin ya je ya dawo ne shi ma ya sani. Wannan ƙungiya tamu ku ne na cikon 100 ina jin da bakwai kenan, waɗanda daban-daban a cikin shekaru 4 da ake yi Allah ya kaddara ake wannan aiki. Saboda haka muna muku fatan Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan abu ya zama kafara a gare ku. Abin da ya sa muka yi wannan abu shine watakila wani a cikin ku yana da uwa ko yana da iyali, wala Allah ga azumi ya tunkaro dab da dab, Allah zai iya fita ya yi nan ya yi nan ya yi nan, abin da ya samu shi ma ya zo ya taimaka wa iyayensa ko ya kwanta cikin ahalinsa lafiya. Saboda haka don Allah don Annabi mu kiyaye, mu roki Allah kuma ya kiyaye mu. Babu kuma wanda ya fi ƙarfin ya tsinci kansa cikin irin wannan yanayi sai wanda Allah ya kiyaye. Saboda haka muna roƙon shi uga da yake ba mu dama in mun zo a yi wannan aiki successfully, To muna roƙon Allah ya saka mata alkhairi, kuma Allah ya kai shi matsayin da ya fi wanda yake kai. Na alfarman Nabi Tauba da shi da mutanensa gaba ɗaya, muna musu fatan alkhairi. Sannan kuma da Allah muna roƙon waɗanda suke da compensation ɗin nan, ko da yake ya ina zuwa, muna son da Allah su ɗan yi haƙuri, za mu tattauna da shi mai gidan mu ga me za mu iya yi a kai in Allah ya so ya yarda. Muna roƙon Allah ya saka da mashi da alkhairi, kuma mu ma Allah ya ba mu ladan abin da aka yi din. Kuma akwai burglars ko wanda aka ce an abin nan, su ma da waɗanda suka rage ɗin, muna roƙon ku taya mu da addu'a don Allah akan Allah subhanahu wata'ala su ma ya ba mu ikon wani lokaci in ba su fita ba mu zo mu ƙara wannan aiki. Kuma muna kira ga masu hali don Allah don Annabi, in sun ji wannan da su taimaka su dinga shigowa irin waɗannan wuraren. More especially kamar da azumi. Su ka zo ka yanta wanda yake cikin kunci, kuma wanda suka rage ɗin ka bayar da abubuwan da za a ba su su yi buɗe baki. Wannan ya zama kamar ka raya al'ummar duniya ne gaba ɗaya. Man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a. Haka waɗanda suke wannan ƙoƙari suke ta ba da dukiyoyinsu a asirce su ba da don a yi wannan aiki da mu da muke ta yi ɗin, da muna roƙon Allah ya saka mana da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan malamin?
Ya suna.
Sunana Alhaji Bala Ɗahiru, ni a Zaria nake, kuma sana'a nake yi a kantin Kwari. Kuɗin nan ya zo ya yanke min, na shiga halin ƙaƙani kawai, don ni yanzu rabona da iyali na ban san lokacin ba. To me shi yake min in biya shi waɗannan kuɗin, kuma ba ni da shi, abin da zan ci a cikin iyali na da sauransu ban da shi. Ni a Zaria nake, sana'a ta kawo nan, yaka ce sai na biya shi kuɗin shi 60,000, nace ban da shi. Na yi haƙuri, ya ce in nemo wani, nace a nan garin ban nemo ba, ƴaƴana ƙanana ne, Allah bai bani aihuwa da wuri ba, ballanta na samu ɗaya, kuma ɗan uwan nawa ƙarami ne, yan uba ne. To Allah sai ya tsince ni a wannan matsayi. To ina nan ina zaune ina gaya ma Allah, sai ya kasance an san da suna na a ciki. Sai na ce to Ubangiji alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu ina godiya ga Allah, ina godiya gare ka. Abin da kai niyya Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Idan ma'aifa suna nan da rai, Ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Idan ba su da rai, Ubangiji Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu. Niyyan da kai wannan azumi da za mu yi, Ubangiji Allah na roƙe ka, Allah na roƙe ka, Allah ya sama dukiyarka albarka. Allah ya raya mana zuriya mai amfani. Allah ya raya mana zuriya mai amfani. Allah ya raba mu da ƙarshen mu da albarkacin alƙur'ani. Shi kuma ya wannan gida, Ubangiji Allah na roƙe ka, Allah na roƙe ka, Allah ka raba shi da wannan aikin lafiya. Allah ka raya mishi zuriya mai amfani. Allah ka raya mishi zuriya mai amfani. Allah na roƙe ka, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan ma'aikata albarkacin alƙur'ani dan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ta shi ya haƙuri ba kuma sallallahu alaihi.
Da ya addu'a wal huwallahu kafa uku uku. Ubangiji Allah ya saka musu, Allah ya saka musu. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ahad, Allahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Saka alkhairi.
Wallahi ban fara ba. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Allah ya tukwici da gidan aljanna.
Ani ya san ma in ya zo kawai
Kina son ko?
akwai AC amma ba wuta.
Wallahi da ni aka je wallahi. Shi wakilin ma da aka abun nan da surkuta tsakanin su.
Allah sarki.
Shine ma nasabar, to shine dai kuma ikon Allah dai kuma ya ce to ba komai aka abun nan.
Allah sarki.
To ka san abin da baka san farashin sa ba. Mu wallahi mu taɓa zaton ta kai haka ba.
Wallahi to rayuwar ke na yi.
Wallahi.
Allah dai ya taimaka.
Allah zai saka da alkhairi.
Amin amin wallahi.
Allah biya buƙata.
Allahumma amin.
Allah biya buƙata. Baka da lafiya lau.
Allahumma amin. Allahumma amin. Masha Allah.
Lafiya lau.
Allah ya sa.
Lafiya lau. Madalla. Eh, ya abin da ake sare kenan malam Allah ya.
Na ji gama ya ce Monday ake sa ran watakila fara.
Eh.
Gaskiya ne.
Wallahi akwai ƙoƙari.
Yawa. Sai yanzu sai za a ɗauki jawabi.
A ba wani jawabi.
Ba jawabi?
No, ko za ka شيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال, sai ce wal anfus. Saboda haka dole Allah ya jarabce ka, kuma sai dai ka yi haƙuri. Saboda haka yanzu me sunanka?
Abdulsamad Abdullahi.
Alhamdulillah. To Allahumma barik laka. Allah ya ma albarka, kuma Allah ya sa ka riƙe addini, kuma Allah ya sa mu ma wani lokaci mu lalubo ka mu ga me za mu iya yi a kanka dan ɗorewar rayuwarka a cikin musulunci. Insha Allah ta sai ku fara shi. Yanzu akwai insha Allah.
Kada mu ga mutum a wajen yawwa yan gogo kuma ya eh duk wanda ya siya sai ya dawo. Duk wanda ya siya sai mun yi sallar idi. Yawwa. Amma to ko za ku ɗauko ma jibi sai mu sallar idi ko?
Tsoron Allah. Ku saki zuciyarku.
Allah sarki, to Allah saka da alheri. Allah biya buƙata, Allah biya buƙata, Allah biya buƙata.
Kuma ku wuce, ku wuce.
Eh, to bismillah, bismillah. To bismillah, ku Allah kiyaye. Wallahi muka ga mutum ya dawo kuma to. Sannan ku ne. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Sannan ku ne, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.